Filin Tokaji. Shiri na musamman wanda yake binciko muku ababen da suka afku a gaggauce a cikin kowane mako cikin AES, Nijar, Mali, Burkina da ma wasu daga cikin ƙasashen ƙetare idan dama ta samu. Shiri ne dai na musamman da yake zuwar muku tare da ɗan gwagwarmayan nan, tsohon ɗan jarida a Jamhuriyar Nijar, bugu da ƙari babban mashawarci na musamman ga shugaban ƙasa, Muhammad Ataka kenan daga ƙasar Amurka. Duk da ya ƙoƙarin sa na nuna kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar ta hau turba madaidaiciya tare da nuna cikakken goyon bayansa ga gwamnatin CNSP da ma ƙungiyar AES, tare da shawarwari ga gwamnati da kuma kira ga 'yan ƙasa, duk daidan a gudu tare a tsira tare. To kaji, shiri ne dai da yake zuwa muku a duk ranar Laraba a cikin wannan tasha ta mai albarka. Masu sauraro, a yau dai muna 13 ga watan Rabi'u Awwal, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1448, wacce ta yi daidai da 26 ga watan Ogusta shekara ta 2026. Kamar yadda za ku ji a cikin shirin namu na yau, Muhammad Ataka zai maganta akan shafuka ɗaiɗai har guda huɗu. A yau dai a shafi na farko Muhammad Ataka yana ɗauke da fashin baƙi kamar yadda za ku ji ga dukkan 'yan gudun hijira wanda suke maturawa aiki daga ƙasashen ƙetare, inda suke aiko saƙonni wanda suke neman tada zaune tsaye ta hanyar shafa kashin kaji ga wannan tafiya mai albarka ƙarƙashin jagorancin shugaba Janar Darme Abdulrahman Tchiani. A don haka a daidai wannan lokaci Muhammad Ataka yake ɗauke da fashin baƙi tare da sautin shugaban ƙasa Janar Darme Abdulrahman Tchiani a cikin wannan shafi cikin filin Tokaji. A shafi na biyu kuwa Muhammad Ataka zai dawo a bisa kan babbar majalisar haɗin gwiwar ƙasashen AES wacce aka girka a shekaran jiya a birnin Yamai kamar yadda kuke gani a halin yanzu, yayin da ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina suka ɗauki alkawari da kuma matakin girka majalisa wacce ta ƙunshi mutane 45 wanda za su wakilci wannan ƙungiya. A don haka za ku ji fashin baki wanda Muhammad Ataka ke ɗauke shi a cikin filin Tokaji. A shafi na uku kuwa Muhammad Ataka ya dawo a bisa wata ziyara wacce Prime Minister na ƙasar Mali ya yi a ƙasar Algeria kamar yadda kuke gani, a daidai lokacin da Muhammad Ataka ya ji 'yan gwagwarmaya da masu fashin baki sun yi shiru a bisa wannan alaƙa, sakamakon ya cancanci a maganta, domin wannan tafiya ba ta rasa sanadi da kuma silar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdulrahman Tchiani. Jama'a, sai ku biyo mu a cikin filin Tokaji. A shafi na huɗu kuwa, wanda shine shafi na ƙarshe, akwai wata matsala da ta kunno kai a Jamhuriyar Nijar ɗin a jihar Maraɗi, wanda wannan matsala ta haifar da cece kuce a bisa yanar gizo da kafafen sada zumunta. Hakan ta sa Muhammad Ataka, a matsayinsa na ɗan gwagwarmaya kuma babban mashawarci ga shugaban ƙasa, ya ga ya dace ya gutsuro wannan batu ya maganta a kai domin abin ya shiga cikin kunnuwan gwamnati, duk da akwai yiwuwar gwamnati ta samu labari. Shine batun wata kasuwa mai matuƙar tarihi a jihar Maraɗi wacce ake kira da kasuwar Kaduro, wacce hukumar da'irar Maraɗi take so ta rushe sakamakon wasu dalilai da za ku ji tare da rahotanni wanda Muhammad Ataka ke ɗauke da shi a cikin wannan shafi cikin filin Tokaji wannan rana ta Laraba. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali domin saurara cikakken shirin. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, ya kuma zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana ci gaba da ɗauki a cikin dukkan al'amuran da suka gagare mu. Da wannan dai zan ce ai sauraro lafiya. Muhammad Ataka, Tokaji.
Tokaji shirin ku ne haba al'umma, duk saboda ku suke ta ƙaro himma. Dukkanin rahotanni a zo an samu manya-manyan labarai.
Shukran. Auzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ga Allah mai kowa mai komi maɗaukakin sarki, wanda ya bani damar saduwa da ku a wannan fili na Tokaji da kuke saurare kowace Laraba a daidai wannan lokaci a bisa kan Hausar mu TV, Al'umma TV Niger, Sahara FM ta jihar Agadez da Tawa, da kuma group daban-daban da suke wallafa wannan shirin. Jama'a, Muhammad Ataka ke sallama zuwa gare ku. Kamar yadda kuka ji, za ni shiga yanzu filla-filla tunda kun ji abin da zan maganta bisa kansa. Za a yi ɗan tsawo kaɗan, amma za ni ƙoƙarin takaita. Kowace safiyar Allah idan muka tashi, magabatan ƙasarmu, masu jagorancin ƙasar nan tamu yau da shekara 3, jami'an tsaronmu bayan Allah suna matuƙar ƙoƙarinsu domin ya kasance ƙayar da aka sa mana, domin ya kasance ƙyashin da ake na ƙasarmu, domin ya kasance mun tashi lafiya mun kwanta lafiya, waton ba kwana. Amma a wayi gari, ƙasar da a yau ƙasashen Turai 27 ke kyashinta, suna ba sa ƙamnarta saboda gaskiya in ta zo a faɗe ta. Ƙasar ne ya kasance yau ƙasa wadda take yau shekara 3 cur Tokaji tana tsaye, saboda ƙasa ce wadda ta dogara ga Allah. A daidai wannan lokacin da nike wannan shirin, abin da ya sa na ɗauko wannan shafin mai da martani ne kuma fashin baƙi ne zuwa ga waɗanda har yanzu idan muka tashi bisa yanar gizo suke shafa kashin kaji, suna neman dai duk wani rashin alheri ya faɗa ma ƙasar nan. Abin mamaki a nan shine cewa dukkansu da ke can, kowane daga cikinsu suna da iyalinsu, suna da famikinsu a nan jamhuriyar Nijar. An san gidan kowa, an san iyalin kowa, an san kuma kowane inda ya huto. Iyalinsu da gidajen da suka fito, uwayen nasu a yau, gwamnatin nan na Abdurrahman Tchiani babban nauyi ne bisa kansa ya tabbatar da cewa uwayensu da suka bari a nan Nijar su tashi lafiya, su kwanta lafiya. Amma su kowace safiyar Allah idan suka tashi suna neman masifa ta faɗo ma Nijar. Suna nema wata masifa ta faɗa ma uwayen nasu da suka bari. Hare-haren da ake kaiwa ba su sani ba, watakila za a faɗa ma uwayensu, a faɗa ma gidansu. Amma wannan mulki, mulki ne na duk ɗan Nijar wanda ya tsaya Nijar, wanda ke lumfasa a jamhuriyar Nijar. Ba dan ba wannan bayin Allah ɗiyansu na ƙasashen waje, ba dan ba suna can ƙasashen waje suna zagin mu, wannan mulki ya maida musu abin nan ya walakanta su. Doka ba ta ce haka ba, kuma wannan mulki, mulki ne mai tsoron Allah. A cikin gida ma Allah na hudda zakka. Idan uwayensu na nan sun zama zakka uwayensu, sun zama zakka na gidajensu. Wannan gwamnati babban nauyi ne bisa kansa ya tsare lafiyar su uwayen nasu da suka bari a nan. Wannan shine zancen da nake so in yi a yau, saboda kullum in na kwanta ina tunani, in na tashi da safe na duba wani na ƙasar waje, yana ƙasar Belgique, yana ƙasar Faransa, yana Najeriya, yana Senegal, yana ko ina, yana kwantsama ma Nijar zagi, yana fatar masifa ta faɗo ma Nijar, alhali yana da 'yan uwansa a nan, yana da 'yan uwansa a Nijar. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana. Wani abin in gwamnati ya tashi ya yi shuru, mu da muka sa kanmu cikin wannan gwagwarmaya ba za mu yi shuru ba. Ba ma fatan masifa ta faɗa ma Nijar a yau, saboda muna nesa. Mun baro 'yan uwanmu da yawa a jamhuriyar Nijar. A yau muna ƙamnar wannan mulki na Abdurrahman Tchiani ko ba ma ƙamnarsa, Ba ma fatar wani abu ya faɗa ma Nijar saboda mun baro 'yan uwanmu, uwayenmu, danginmu na Nijar. Yau dan kana ƙasar waje baka ƙamna Abdurrahman Tchiani, baka ƙamna CNSP, baka ƙamna wannan tafiya, saboda kawai Faransa ta ɗarme ma gindi, ka fi son Faransa da ɗan uwanka da ka bari a Nijar. Allah Ubangiji ya ceto ka. Allah ya ceto ka. Musulmi muke. Duk musulmin da Allah ya sa ya fita hanya, Allah Ubangiji ka maido shi hanya. Wannan mulki, mulki ne mai tsoron Allah. Ku kwantar da hankalinku, ku ci gaba da zagi. Zagin ku bai hana komi. Zagin ku bai hana tafiya ci gaba. Zagin ku bai hana Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da abin da yake a yanzu. Zagin ku bai hana Nijar ci gaba. Zagin ku bai hana AES ta ci gaba. Abu guda nake so ku sani, 'yan uwanku da ke Nijar, gwamnati na matuƙar ƙoƙarinta. Police nationale, gendarmerie nationale, garde nationale, garde forêt, douane da police da kowa suna da gendarma da sojoji suna matuƙar ƙoƙarinsu domin uwayenku da danginku da kuka bari a nan su kwanta lafiya, su tashi lafiya. Shi ne nake son gaya muku. Mun yi kuskure ƙwarai tun lokacin da muka samu 'yancin kanmu, jama'a. To kaji, muka yi kuskure. Ni yanzu ne ma na ji wannan labari ga bakin Abdurrahman Tchiani na ji shi. Ashe dai kai jama'a, ba yau ba ne Faransa take neman tarwatsar da ƙasashen Afirka. Kuma alhali a lokacin nan mu mun gani ba mu gane ba, sai muka karɓe su da hannu biyu. Ashe dai ka a shekara ta 1967 ƙasar Faransa ta so ta tarwatsar da Najeriya, saboda kawai Najeriya ta ga man fetur. Najeriya za ta fiddo man fetur. Muka yi shuru, muka ƙyale, muka karɓe su. Wannan magana na ji ta ne ga bakin shugaban ƙasa, saboda shi nake bari in ɗauko ta in sa, saboda wani lokaci na gaya muku ina koma baya. Wannan magana ya yi ta kusa da shekara 3, amma tana da ma'ana. Mu saurare ta.
Inda mun yi lissahi, mun san menene attahi baya, da bata kai mu ba yau cikin halin da muke.
Na'am.
Abinda an kai don a kyautata rayuwar 'yan ƙasa, don arziki ya bunƙasa, ƙasashe cikin darajanta juna, sai mu kwana mu tashi, wata ƙasa da a can wadda ta biɗi ta wargaje Najeriya cikin shekara 1967, ta biɗi ta wargaje Najeriya saboda man fetur. Wannan ƙasar ita ce za ta ce muna ga mafita, inda muna da nazari mu bi hanyarta?
Ba shi yiwa.
Ba shi yiwa. To sai mun ka bi hanyar wani. Kwana tashi, kwana tashi, ka in taƙaita ma, sai da ta zo gare mu. Niger, mun shiga lalan hali.
Subhanallah.
Inda yaƙin ta'addanci da iko mai mulki wannan lokacin, kowa ya sani, shi ya yi mai goyon baya, shi ya ƙirƙiro su, kuma don Faransa ta cimma haƙonta, ta cimma burinta. Hankalinmu ya tashi, mu bar kula da arzikinmu. Su ta kwasa, su ta yasoso. Kai mai ceton rai kana tsaya ka yi tunani da wani arzikin ƙasa, ka gini rami, ka hiddo wani abu. Ko ka yi shi, sai dai ka yi shi a sace ko a ɓoye, ba don ya unhwani ƙasa ba. Cikin wannan hali muke. Mun ka ce wanga abu in ba a tsaida shi ba, wata rana makabta za mu lumshe ido mu haɗa rami, tunda ba gani muke yi ba.
Sosai.
Mun ka ce to a tsaida, tunda mun lumshe idon ba mu ga kyawun makabta ba, mun buɗe ido mu tsaida wannan iko.
To kaji, wannan ikon an tsaida shi. Shekara 3 kenan a yau da aka tsaida wannan iko. Da aka tsaida shi, mu ba mu tashi ba muka tai muka nemi Faransa ko kuma muka nemi wasu Turawa. A'a. Ƙoƙari ne aka yi, aka duba, aka gani wace hanya ce ya cancanta a bi yanzu nan kusa-kusa mu gama kai mu, mu ceci kanmu da kanmu. Mafari kenan muka gama kanmu ƙasashe guda uku cur. Muka zama tsintsiya maɗarminki ɗaya.
Shugaban ƙasa da ya zo lokacin da muka yi watsi da Mali da Burkina, da ya zo ya ce a'a, kuskure aka yi. Yau ina muka kwana? Shafi na na biyu, jama'a, cikin filin Tokashi. A kwana a tashi, a kwana a tashi, aka kirkiro, aka aiho haɗin gwiwar ƙasashen Sahel, AES. To kashi, bikin kirkiro wannan haɗin gwiwar ƙasashen uku an yi shi ne a birnin Yamai shekara 2 da suka wuce a watan Juillet. A kwana a tashi, a kwana a tashi, mun girka ababe da dama. Mun yi rundunar sojoji namu na kanmu, mun yi talabijin tamu ta kanmu, mun fiddo fasfor namu na kanmu, mun fiddo carte d'identité ID namu na kanmu. Karewa da karo. Abin da ya saura a yau shine, kun san da cewa kowace ƙasa cikin ƙasashen nan guda uku, to kashi, tana da majalisa, tana da wato ƙungiya mai tsawon mai mazaunin kamar majalisa, kowace da sunanta. Mali ta kirkiro nata, Burkina ta kirkiro nata, mu kuma muka kirkiro CCR, Conseil Consultatif. A shekaran jiya aka yi babban biki kuma a birnin Yamai, saboda Yamai ita ce ma'aifar AES. Jamhuriyar Nijar ta amince da ta karbi bikin girka babban majalisa mai ba da shawara ga ƙasashen na namu guda uku. Shine aka yi a Centre de Conférence Mahatma Gandhi. Abin tuni a nan, Burkina Faso kun san ita ce ke jagorancin haɗin gwiwar mu na AES a tsawon shekara ɗaya bayan Mali. To amma aka gani ya cancanta ne a tafi a jamhuriyar Nijar domin a yi wannan zaman taron, domin wannan dipitocin na AES a girka su a birnin Yamai. Jama'a, abin alfahari ne wanda wani lokaci mukan manta. Jamhuriyar Nijar fa, zan koma baya kaɗan in tuna muku cewa wasu ƙungiyoyin duniya, wasu ƙungiyoyin Afirka da dama da aka yi, jamhuriyar Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashe wadda ita ce makasudin aiho ƙungiyoyin nan. Muka yi Conseil de l'Entente, ita kanta wato CEDEAO, jamhuriyar Nijar da hannunta a ciki. Akwai wata ƙungiya da ake cewa wai wadda take kula da ƙasashe masu amfani da harshen Faransanci. A jamhuriyar Nijar aka aiho ta, aka kirkiro ta. Suna da dama, ƙungiyoyin Afirka da dama da ake girko a Nijar aka aiho su, a Nijar aka yi ƙoƙarin aka aiho su. Yau kuma gashi ita AES kanta a Nijar aka girka aka fara. Kuma gashi dipitocin nan su na ƙasashen namu guda uku da za su aiki a Nijar aka yi bikin, kowa ya gani a talabijin. Ba zan koma ba bisa bayan abin da aka yi duka, amma abin tuni a nan jama'a, to kaji, saboda al'umma 'yan uwa 'yan karkara wanda suka kashe kunne suna saurare na su san menene ake nufi. Kowace ƙasa daga cikin ƙasashen nan guda uku ta ba da wakili 15. Wannan wakilin 15 yana matsayin kamar député. To su ne 45 ƙasashen nan kowace ta ba da 15, 45 aka gama a shekaran jiya aka girka. Yanzu muna da majalisa tamu ta ƙasashen nan guda uku wadda za ta yi nazari bisa kan tafiya daban-daban. A jiya da nake muku magana a yau, a jiya dai ina ji tuntuni sun ci gaba da aiki, har sun girka kwamitoci guda uku. To kashi, wannan kwamitocin guda uku su ne suke za su maganta bisa gimshiki uku wanda suke tafiyar da wannan ƙungiyar tamu ta AES. Gimshiki na farko shine waton tsaron ƙasa, duk abin da ya shafi al'amarin tsaron ƙasa da kwanciyar hankali. Gimshiki na biyu shine al'amarin bunƙasa tattalin arziki. Na huɗu, na uku nake son ce, ku gafarce, na uku shine diplomasiya. Abin da ya shafi tsaron ƙasa, wannan mashawartan na ƙasashen namu guda uku su 45, babban nauyi ne bisa kansu su yi nazari, su duba duk shawarar da ya kamata su kawo ma magabatan ƙasashen nan maza al'amarin kwanciyar hankali, tsaron ƙasa a kawo shi.
Al'amarin ci gaba na tattalin arziki, akwai kwamitin da aka yi, yana da babban nauyi shi ma ya yi shawara, ya duba, ya bincika a kai ga magabata. Lokacin nan kuma sai dai diplomasiya. A yau za mu ci gaba da magana ga murya ɗaya ta fannin diplomasiya. Wato babban taki ne aka yi a gaba, wanda mutane ba su gane da shi ba. An yi shi a birnin Yamai, amma abin shuru-shuru, bai ba da harmashi ƙwarai ba, mais c'est très important. Ina so jama'a ku gane da haka. Na dawo bisa wannan ne saboda kada a manta, a yanzu da nike muku magana, ita wannan sabon majalisa ta ƙasashen namu guda uku ta fara aikinta tuntuni a ɗakin shawara na CCR a birnin Yamai, jamhuriyar Nijar. To kashi. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana. Zan ɗan lumfasa kaɗan, Malam Kabiru.
Ni kiran ku nake, ku zo ku yo saurara. Ku ji labari na gaskiya an tsara. Ga shiri na al'umma na ce Tokaji. Gaskiya da gaskiya dandalin Tokaji.
To kaji. Shafi na uku, zan dawo bisa kan wani zance da na yi a ran nan ranar asibiti, amma na kashe kunne na ji ba a fifita shi ba a cikin yaran gizo, ba a fifita shi ba ko ina. Ban sani ba ko me yasa. A'a, to ba laifi ba ne, saboda watakila ni abin da nake tsinkaye da abin da nake gani wasu ba sa ganin sa. Ban sani ba ko wannan matsayi da Allah ya bani na mashawarcin shugaban kasa, ban sani ba. Amma Hausawa kuke cewa biri ya yi kama da mutum. Kwarai kuwa, biri ya yi kama da mutum. Ba za ni gaji da faɗi ba, kuma zan ci gaba da faɗi. Kuke cewa albarkacin kaza kadangare kan sha ruwan kasko ko menene na wannan Hausa akwai ta ko haka ne, ban so yi kuskure. To amma billahi lazi la ilaha illa in garan tsuwa ba za ta zama mini laifi ba. A lokacin da shugaban ƙasar mu ya ɗauki jirgin tafi ƙasar Alger, ba abin da ban faɗi ba. Na sake komowa na faɗi ran nan, zan faɗi a yau. Ba abin da ban faɗi ba, ba abin da ba ce ba. Yau ina aka kwana? Mun faɗi, wasu sun faɗi, wasu suka ce ai tafiyar nan ma da yi alheri ce, watakila ma za ta kawo gyara tsakanin ƙasashen nan guda biyu, Mali da Alger. Kun san wani lokaci a fadar shugaban ƙasa wani abin ba a so a faɗi, saboda al'amarin diplomasiya ba a magana. A'a, yanzu ma ni da nake magana fa wai a matsayina ne na ɗan gwagwarmaya mai babatu, a matsayina ne na ɗan gwagwarmaya mai barota. Babu wata hanya, babu wata sanarwa daga gwamnati ko kuma na a'a, wani abu ne aka yi kus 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 tsakanin su can, amma ba fitowa. Kun san wani abu shiru ake da rantsi da Allah, al'amarin wato hukuma sai kallo. Ba mu sani ba, bawan Allah shi kaɗai ya sani, Abdurrahman Tchiani. In kuma na yi laifi a gafarce ni, in kuma watakila ba haka ba ne, ni dai na yi ɓarota, na ɓarota. Saboda cikin ƙwalluwata ne abin ya zo. Na ce ba ta yiwa ne wannan al'amari da hannunsa a ciki. Sai mu taɓa, mu gode ma Allah. Makwabcinka makwabcinka ne, abin alheri ne wanda 'yan uwa masu sauraron wannan shirin nake so ku gane. Ya kamata mu yi alfahari da haka a yau. Idan muka samu ƙasar Alger, mu ƙasashen nan guda uku, idan ƙasar Algeria ta kama mana mu ƙasashen nan guda uku, saboda matsalar mu ɗaya, muna da iyaka da wannan ƙasar. Niger na da iyaka, Mali na da iyaka da ita. Ta kaka ne za mu yarda wata ƙasa a can ta tsaya ta yi zaman rashin jituwa tsakani? Bai kamata ba. Wannan babban alheri ne, jama'a. In to kashi zan tsaya daga nan, saboda in na ci gaba ina tsoro in baro ta. Za ni rufe da magana wadda ta shafi jihar Maradi, saboda kun san a yau duk abin da zai tabo rashin jituwa, duk abin da zai tada ma al'umma hankali, Bai kamata ba mu da muke gwagwarmaya muna cikin wannan tafiya ta refondation mu shiru. Matsalar da na ji aka huddo a bisa yanar gizo da kuma a labarin da aka aiko ma aka gaya mini. Sai dai a lokacin da na je Maraɗi ni ban ji ba, inda na sani a lokacin da na shiga Maraɗi da na bincika na je inda ya kamata. Sai da na komo a nan Amurka ne wannan al'amari ya fara fitowa na ji shi. Na ce to bari dai in yi matuƙar ƙoƙari na in maganta. Saboda me? To kaji, muna cikin tafiya a yau wadda Abdurrahman Tchiani da ke jagoranci, ita ce muke cema tafiya ta refondation. Refondation kuma ita ce duk abin da zai kawo gardama, abin da aka yi a da wanda bai kamata ba da wanda bai kamata ba a duba a gyara shi. Abin da yake ɓata ma ƙasa rayuwa yana mai da ƙasa baya a gyara shi. Amma duk abin da kuma zai kawo ma al'umma tashin hankali, ya dagargazar da tattalin arziki da kwanciyar hankali, wannan abin ya kamata mu kauce mishi. Maraɗi a lokacin da na je, na yi sharhi bisa wannan a lokacin da nake Yamai. Abin da ake faɗi bisa Maraɗi tun ba yau ba, ita ce capitale économique de la République du Niger, gaskiya ne. Kuma ni idona ya nuna mini. Wallahi kwana 4 ne Maraɗi, na ƙamni Maraɗi, na shawar garin Maraɗi, na shawar abin da 'yan Maraɗi suke, na shawar abin da ake a Maraɗi, saboda kowa baya kwana. Kasuwanci ne, ba talauci. In ma akwai shi, wanda ya talauci shi ne matalauci, bai tashi tsaye bai nemi abin kansa. Kenan inda ake bunƙasa da tattalin arzikin ƙasa, idan aka ji za a takura ma 'yan kasuwa, sai a bincika a gani. In abin a gyara ne, a yi ƙoƙari a gyara tun abin bai lalace ba. Wata kasuwa da ake kira kasuwar Kaduro, ban samu na ziyarce ta ba. Wannan kasuwar aka ce kasuwa ce mai tarihi, kasuwa ce wadda take poumon économique. Amma ga ababen da muka ji, ga labarin da muka ji, kasuwa ce wadda ake shirin yau a rushe ta. Mu kuma duk abin da zai ɓata ma Abdurrahman Tchiani tafiya, duk abin da zai shafa kashin kaji ga wannan tafiya ta Abdurrahman Tchiani, za mu maganta bisa kansa. In abu ne da za a tsaida, a tsaida. In abu ne da ba gaskiya, a yi. Amma ni a yanzu da nake magana ba zan yanka shari'a ba, ba zan ce ga mai gaskiya ga maras gaskiya. Babban nauyi bisa kaina a yau a cikin filin To Kaji, zan sa muku sautoci, ku saurara ku ji. Amma ga yanda na ji wannan kasuwar bisa kan abin da muke ciki na refondation a yau, a san matakin da aka ɗauka. Amma tuntuni ƙishim da na ji, ƙishim, ban tabbatar da haka aka ce gwamnati ta ji labari, amma bai hana ba, saboda abin ni ya yi ɗan latti kaɗan. Je suis un peu en retard ake cewa da Turanci, en retard ba retard ba ne, amma zan sa saboda filin To Kaji fili ne wanda ake saurare, fili ne wanda ma'aikatar sadarwa ta shugaban jamhuriya, président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, fili ne wanda ake saurare a cikin wannan shafi na waton na shugaban ƙasa. Ya cancanta kuma in maganta abin ya je inda ya kamata, in ma bai je ba, in kuma ya je, alhamdulillah. Aka ɗauko zancen kasuwar nan gashi gashi, na bincika na samo waton wata hira da shugaban da'irar birnin Maraɗi ya yi a bisa kan wani gidan rediyo na garin Maraɗi, sai mu saurare shi.
Zancen Kadro a yanzu ina ce ma ya kare. Don 2013 ne suka yi lotissement kin Kadro. Aka yi lotissement bretelle, aka bari kasuwa. Da an bari kasuwan nan ba yi lotissement ba. Amma bayan wannan wasu maire da sun zo daga plan suka saida wuri duka. Duka wurin Kadro an saida su. Muka duba akwai mashin na mairie. Mun duba mun gani kuɗin sun shigo. Da muka gani kuɗin sun shigo, muka gani kuma an ba su takardu. Amma ba a sa borne ba. Sai lokaci da na zo ni na iske justice ya zo Wani huissier suka ce to ga doka an ce mu sa borne, mu ba 'yan gonaki hakkinsu, kuma mu biya miliyan 5 dommage intérêt. Nake to yaushe aka yi wannan? Suka ce gashi nan sun gwada mini. Nake to ku saya in bincika, tun da ni na sabon zuwa ban san da harkan cadre, hal in samu cikakken bayani sannan mu fara aiki wannan da kuka tambaye ni. Na kiro masu gonaki muka shirya. Na kiro 'yan kasuwa, nake to ku kun sani wuri da kuka zamna wannan cikin doka babu wurin nan, kuma kun san wurin nan duka sun saida shi. To tada ku za mu yi mu maida ku wani wuri. Duka sun ba da sun ke ba wani laifi. Amma suka tambaye ni wani alfarma, suka ce to in ayi lotissement wannan, in kaman boutique su ya shiga cikin parcelle, a saida musu da a saida mu wani ya yi bénéficier da boutique su. Na ce lalle gaskiya ne wannan, amma za a yi muku wannan alfarma. Da muka kare lotissement suka ce za su kama mana lotissement, ba a samu matsala, su da kansu za su kama don mu yi wannan. 'Yan kasuwa suka ga hakan kuma sun kama. Lokaci da muka yi implantation muka sa piquet wannan, ba mu samu kowace matsala ba. A war haka wanda muka samu sun kai kamar mutum 10 da suka kewayo bisa abin. Mutum 10 duka yanzu acte kin na hannunsu, sun biya kuma mun ba da acte kinsu. Yanzu wanda suka sayi parcelle su ma na kiro su, ake to ku kun sayi parcelle ba gwada muku hili ba tunda babu borne. Haka dai daga takardu dai ne kun shiga kuma kun saye kuma an ba su. Kusan ba gaskiya ba ne? Suke ce gaskiya ne. Nake to wannan babu parcelle, wannan lotissement wannan muna annuler su mu yi sabo, sai mu biyan ku kuɗi da kuka sa wannan, wanda kuɗin shi ya shiga cikin akwatin mairie za a maida mishi kuɗin shi. Miliyan 10 ya sa, sai mu ba shi parcelle na miliyan 10. A yanzu haka duk wanda kuɗin su sun shigo mun ba su parcelle kinsu, kuma duka sun maida mini tsohin parcelle na sa annulé. To mun ba su kwana 45, wasu wanda masu hangar hangar ne kanana wannan ne muka ba su kwana 15, tunda akwai wuri da muka gyara musu. Da yawa sun fara tayawa. To masu magana cikin réseaux sociaux wannan, to ni na tamani wasan kara dai ne suna yi. Zancen ya kare yanzu, sai wanda ba su ji labari ba ko sun ki tashi lokaci da muka ɗauka sai mu hoshe. Biyar wanda bai tashi ba hoshe za mu don su ji a tashi akwai shi, tun da su ma sun sai kayan zo ba sun sai da duka wuri.
To kaji, wannan shine shugaban da'irar birnin Maradi. Na ce muku ba na yanka shari'a, abinda na samu shine zan sa ku ji. Daga baya in na kare ku yanka shari'a, kad a ce Ataka ya yanka shari'a. An aiko mini, na samu wani wanda yake shaida ne, yana da shari'ar hannunsa, yana da takardar shari'ar hannunsa, ga abin da ya ce.
Ni ina wakiltar masu gonakai daga ciki, kuma mamba ne na biro na masu gonakai. Har président na masu gonakai na yi zama. Abinda muke kalubalanta, mun ji ɗumumuwa ga magajin gari wanda ba haka ba saki. Ya hito ya ce sun sallami masu gonakai, wannan magana da ya ba gaskiya ba ce. Ya ce sun ba maître, mu maître abin da ya gaya mamu, mai eka 19 ana iya ba shi eka 4 ko 5. Kaga wannan magana ba gaskiya ba ce. Shari'a abin da ta yanke bisa shari'a da yake magana shari'a, ga shari'a nan wurin. Abin da doka ta ce a ba masu gonakai kare 247.19. Yanzu ana magana za a ba masu gonakai kare kuma masu girman metar 400, wa'anga 247 masu girman metar 400. Yanzu ana magana za a ba mutane kare 70 da wani abu. Duka gaba ɗaya ba su wuce eka 2 ba cikin eka 25 da wani abu. Ba su wuce eka 2 ba da 2,000 da wani abu. To shi ne muka ce ba mu yarda ba. Kuma shi da kanshi Ade ya ce ba doka ce ta ce ya yi, amma ya ce doka ta ce ya yi, amma ya ƙi aiki da doka. To don haka ba mu yarda ba. Abin da ke da kwai mai gona 31, amma wasu ƙwalwarsu ba ta ganewa. Ba ta ganewa, su sun ma gaji da wagga hayaniya, mu kuma mun ce ba mu yarda ba. Eh, Abin da ya sa wuri ya zama asalin gonakai an karan sanka da aka ci ruwa, wa'annan tsohon unguwoyi da kake gani, wani bagalan maraɗa, 'yan ɗaka sau da nan ne gonakai. Yanzu da ruwa suka ci maraɗa aka hawo tudu, sai mutane suka sara can basa. Kaji dalili suka zama. Sa'ad da aka taso hilin jirgi ma babu shi, hatta wannan katanga da ƙarin da aka yi da ainihin hilin jirgi eka 158 ne, aka ƙara ya kai 200 da wani abu. Duk wannan ƙare-ƙare da aka yi, da wanda baya ma wata hirar labari ne yake.
Shi kadiran eka nawa ne?
Abin da kadiro ke eka 25 da wani abu ga yadda ma'ilmancin abin ya auna. Mu maganar da muke haƙƙin masu gonakai, ba wani ma gaba ɗaya a ba masu gonakai haƙƙinsu. Mu ba wai mu déjà mun rubuta ba mai raba kuma mun aika takarda duk inda ya kamaci. Yawwa.
To kaji, jama'a kar ku shagala, abin da ya sa filin To Kaji ya ɗauko wannan zance. Kamar da na gaya muku, Maraɗi bisa kan al'amarin tattalin arziki tana ɗaya daga cikin jihohi wadda bai kamata ba al'amarin refondation a ƙyale ta, a yi shiru a ƙyale. Sabili haka na ɗauko wannan wai saboda zance ne wanda ya cancanta. Ni kun san wani lokaci a cikin shirye-shirye na ban ɗauko irin wannan, amma tattalin arziki da muke buƙata da muke so ya bunƙasa a ƙasar mu, Maraɗi a yau ana so ta zama jiha wadda a girka kamfanai da sauransu. Sabila haka na ɗauko na ce to ni ba na yi shiru ba. Yanzu waɗanda suka kwantalo wannan, waɗanda suka tashi suka aika takarda, suka yi gwagwarmaya, suka ta yi har suka sadu da shi wato shugaban da'irar birnin Maraɗi To Kaji, su ne 'yan ƙungiyar Adrodef. Wato ɗaya daga cikinsu shine Alhaji Tankama. Ya yi magana a bisa kan yaren gizo bisa kan wato abin da aka yi. Ba zan sa shi duka ba saboda yana tsawo, amma na gutsuro kaɗan daga cikin shi, ku ji shi abin da ya faɗi.
To har in ka ce kun sallami masu gonakai, har tara aka ma mairie kuɗi suna na wajen ise. To in kun sallame su, shin wai ba a zuwa wannan wurin a gyara shi? Kai in ka ce ka sallami masu gonakai, to don me kuma kake son ka sai da wuri? In haka nan ne. Ai abin da ya kamata ka yi, shugaban da'ira, abu biyu ne zuwa uku. Ba mu taɓa ji ba a tarihi a ce mairie ta sai da kasuwa. Kasuwar Kadiro ita ce take biyan da'ira ta ɗaya, ta biyu, ta uku wajen abin ga take biyan su biya ake musu salaire. Ka yi magana wurin hilin jirgi take, kuma ana mugun abu a wurin. Haba shugaban da'ira, ba ka yi zama Yamai ba, ba ka san kasuwar katako ba? Menene a bayi? Wace daba a babu? Kai da kake shugaban da'ira haka ce akwai mugu abu. Yanzu ga matsayin ka na shugaban da'ira ba ka da hanyar da za ku daƙile duk wani mugu ko wata muguwa, sai ka zo kana faɗi. Yau wannan abin zai sa ka fasa Kadiro? Yau illa ita za ka fasa Kadiro, ai duk inda wata kasuwa take ma sai a rusa ta. Yau ba da Kadiro ba, ba katako ba ka taya mai. Yau har garin marshe ma sai a rusa ta, inda ire wannan sace-sace ke sa a bari ko. Mairie ke ɗaukan mataki, ta je ta ga shugaban da'irar 'yan sanda, akwai matsala wuri kaza a yi. Lawali Isa, tsohon shugaban da'ira ta Maraɗi, Sonita da aka ga matsala ta yi, 'yan mata sun zo ko namiji ana amshe musu kuɗi, a lokacin su ya zo ya sa aka yi commissariat. Ba samu lahiya ba, ka je ka tambaya ka jiya. Wannan ba hujjoji ba ne na cewa wannan ne zai sa ku rushe. In wannan ne kake kwanto da shi, to ka tashi da kwana, shugaban da'ira. Ba haka nan ba ne ake yi. Kuma ka yi magana da tsohon maire da yawa sun zo ba su yi magana Kadiro ba. Ba dan komi ba ne, saboda sun leƙa sun ga babu gaskiya, sun leƙa sun ga wurin ƙaya gare shi, sun leƙa sun ga wurin babu alamar gaskiya ko kaɗan, shi yasa suka bar shi. Amma kai yanzu ka zo ka tara 'yan Kadiro, ka ce musu kuna son ku sai da wuri, kuna da kuɗin saye? Har sau uku suka ce suna da kuɗin saye. Kuna da kuɗin saye, kuna da kuɗin saye, kuna da kuɗin saye, suka ce suna da. Yau in ka ta sai da 'yan adalci za ka yi ba ka sai da musu. Sai a zo a gama kai da wasu ƙwarorin 'yan kasuwa Wanda suna nan a Maraɗi ba su aje komi ba, daga su sai hilin lakwal, sai su sai hilin likita, sai su sai hilin na gwamnati, shine wasu sana'arsu suna nan. An zo wurin ka shugaban da'ira, ni nan da nake magana ina cikin wanda muka aika maka mutum, muka ce maka Zariya in aiki ka zo Maraɗi akwai hilin likita Zariya. Ran nan wata mace ta haihu bisa hanya saboda matsala abin hawa, daga Zariya aka kawo ta likita gidan sarki. Muka ce maka ga hili nan wani ɗan kasuwa yana gini, ga hili nan na Jardin d'Enfants wani ɗan kasuwa yana gini, ga hili nan na CEG wani ya zo yana gina station. Kace ka bincika ka gani haka nan ne, za a ɗauka mataki. Ya har yanzu ba ɗauki mataki ba shugaban da'ira. Ba ka iya ɗaukar mataki ga wanda ke gina likita, ga wanda ke gina lakwal, amma kana ɗaukar mataki ga kasuwar Kadiro. Haba shugaban da'ira. Mu dawo mu yi magana da hankali ke ɗauka. Saboda kowa fa yanzu yana da izinin magana. Akwai cikin Charte de la Refondation ƙudurinta na 54, wanda ya ba kowane ɗan Nijar dama in kaga ana rashin gaskiya ko ana almundana ko ana babakere ko ana sama da faɗi ko ana wani rashin gaskiya, dokan nan ƙuduri na 54 ta ce mu hito mu gai. Ta ce kana ai ka yi dénoncer ko ka zo wurin procureur général ko procureur de la République ko kuma procureur délégué a kai ƙara, ana yi ma kai ƙara. Ba ka zaka kwanta kullum dai justice ce ta ce, justice ce ta ce, justice ta ce. Mun sani.
To kaji, Allah ya kawo sauƙi. Zan sake maimaitawa kafin in rufe shirin. Abin da ya sa na ɗauko wannan zance, kun san ban saba ɗauko zantuttuka ba na da'irori, commune da wani abu a cikin shafe-shafe na, amma abin da ya shafi al'amarin da'irar Maraɗi, poumon économique, ba za mu shiru ba. Kuma na ɗauko wannan shafin ne saboda in sanar da ku. To kaji, wannan shiri da duk shirye-shiryen da nake gabatarwa, shirye-shirye ne da ake sawa a cikin shafi na sadarwa na ofishin shugaban jamhuriya, président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, wato yana isa a wannan shafi na shugaban ƙasa kenan, yana shiga a kunnensa. Jama'a, Hausa ke cewa in kunne ya ji, jiki ya tsira. Godiya ga Allah mai kowa mai komi, maɗaukakin sarki, wanda ya bani damar kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin dukkan wanda suka dafa mini, ka kama daga wanda producer wanda ya kama ya shirya wannan shirin, Malam Kabiru Salisu daga can Kano kai tsaye Najeriya, da kuma manaja na gidan Radio Sahara FM da Al'umma TV Nijar da Abdulaziz Mamani Isaka, Muhammad Ataka kai tsaye daga nan Amurka nake cewa Allah Ubangiji mai kowa mai komi ya sada ni da ku a ranar Asibiti a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Wassalam.
Ni kiran ku nake, ku zo ku yo saurara. Ku ji labari na gaskiya an tsara. Ga shiri na al'umma na ce Tokaji, gaskiya da gaskiya dandalin Tokaji. Tokaji shirin ku ne haba al'umma, duk saboda ku suke ta ƙaro himma. Dukkanin rahotanni a zo an samu, manya-manyan labarai cikin tsakiyar mako. Muhammad Ataka shi yake kawowa, dukkanin faɗakar da al'ummar mu ta Nijar. Mali har Burkina duk ku zo ku ga zaɓin ku, sanyayan labarai cikin tsakiyar mako. Gaskiya muka tsaga walla duk ɗacinta, mu fara da al'umma muke da buƙata. Mu muna goyon bayan gwamnatin sojoji, mu muna bayan ka Tchiani dodon maƙiya malam. Ku zo ku dandalin Tokaji muna jiran ku, maza da mata duk ku fito muna kiran ku. Muhammad Ataka na Baba Tani na tare da ku. Tokaji, Tokaji shirin rahotanni na Hausa.